Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne aka samu wasu 'yan bindiga inda suka je suka farmaki 'yan tafiya hajji, alhazai masu tafiya hajji, suka farmaki su. Inna lillahi, babban wani abin shine nan tafiya da 'yan alhazan da suka yi, inda suka kakkashe wasu a gurin, wasu kuma suka tafi da su, suka ce sun yi garkuwa da su, sai an kawo maƙudai, gwamnati ta biya maƙudan kuɗaɗe sannan za su dawo da su. Inna lillahi, a yau ma dai sun kashe wajen mutane kamar guda 10 haka a garin nan na Kaduna, inda 'yan alhazan ma bai san menene ya faru ba, suna jiran jirgi za su tafi, wannan al'amari ya zo ya faru da su. Har ila dai masu saurare, muna ƙara tuna muku, idan ba ku mana subscribe ba, ku daure ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗaura. Mun gode muku da irin ƙoƙarin kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci a cikin tasha tamu mai albarka, wato mai suna. Inna lillahi, haka jiya ma suka shiga garin Katsina, suka kwashe wani ɗan ƙaramin ƙauye, suka shiga suka ɗibe 'yan ƙauyen gabaki ɗaya, suka kashe su, wasu kuma suka tattafi da su, suka ƙoƙƙona musu dukiya da shanunsu da abubuwan da amfanin da dukiyoyinsu gabaki ɗaya suka ƙoƙƙona suka kakkashe. A jiya a sanda suka shiga garin, sun shiga garin wajejen misalin ƙarfe 10, amma ba su bar garin ba har garin Allah ya waye asuba, suna ta ba ta kashi, suna ta kakkashe al'umman mutane a cikin wannan gari. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan masifa da muke ciki. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu ya Ubangiji, ya Allah, Allah ka fitar da mu daga wannan. Kar ku manta, idan ba ku yi mana subscribe ba, ku yi mana domin samun bidiyon mu na gaba. Mun gode.